Duk yau abin da ya cuci mutane da yawa, ba su da wadatar zuci. Mutum yana da 50,000 amma bai yadda yana da kuɗi ba, saboda babu wadata a zuciya. Wani yana da miliyan 50 amma bai yadda yana da kuɗi ba. Ko kai a level ɗinka kana da 10,000 amma baka yadda kana da kuɗi ba. Wanda an samu watakila wani sahabi har ya gama rayuwarsa ya mutu bai riƙe miliyan 1 ba, amma kai ka kasa gode ma Allah. Saboda haka baka da istighfari, zuciya ba za ta iya wadatuwa ba, sai ta zamanto talauci. Shi kuma wanda aka rubuta masa talauci a zuciya, to ko ya mallaki kuɗi sai harshensa ya yi kuka, don dole harshensa zai fito ya ce bayi da shi, kuma yana nan da kuɗin. Sannan sai kaga talauci a fiskarsa, sai kuma kaga talauci a cikin al'amarinsa. Wanda ya riƙe istighfari, Allah zai hada masa al'amuransa. Idan ya hada maka al'amarinka, zai baka tawakkuli, sannan zai baka wadatar zuci. Idan ya baka wadatar zuci, duniyar ce za ta zo maka ko ba ta so. Idan kuma ka rasa wannan, to talauci zai shiga zuciyarka, harshenka kuma zai fada, fiskarka za a gani, a maganganunka za a gane. Sannan kuma ba abin da zai zo maka na duniya sai abin da muka rubuta ma, ba yadda ka iya. Shi za ga duk wanda ya kasa samun wadatar zuci, to zai ta hauma hauma, amma kuma wallahi ba zai samu ba sai abin da Allah ya rubuta. Saboda haka istighfari yana sa.